Labaran ƙasa da na ƙetare.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da janye jami'an 'yan sanda da ke hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar ƙorafe-ƙorafe. Majalisar Wakilai ta buƙaci hukumar na hakan da ta magance damuwar da al'umma suke nunawa akan aikin hajjin bana. Asusun NELFUND ya gargaɗi ɗalibai akan yin amfani da shafukan intanet na bogi. Daga ƙetare, ƙasar Burkina Faso ta dakatar da kafafen yada labarai na BBC da Muryar Amurka na tsawon makonni 2. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a labaran ƙasa da na ƙetare. Yau muna Juma'a 17 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijira, daidai da 26 ga watan Afrilun 2024 miladiya. Sunana Fatima Binta Muhammad da cikakkun labaran. An samu labarin rasuwar tsohon shugaban karamar hukumar birni ta nan Kano, Alhaji Sabo Muhammad Ɗantata, da safiyar nan. Guda daga cikin makusantan tsohon shugaban karamar hukumar, Adamu Muhammad Muhammad Baba Lalo, ya shaidawa Arewa Rediyo ta wayar tarho cewar ya rasu ne a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano bayan wata 'yar gajeriyar rashin lafiya. Za a yi jana'izarsa da safiyar yau a gidansa da ke unguwar Gandun Albasa da ƙarfe 1 na rana. Ɗantata, wanda ya riƙe hukumar shugabancin karamar hukumar ta birni har sau biyu, ya bar 'ya'ya da jikoki da dama. Kwamitin Majalisar Wakilai akan aikin hajji ya bayyana cewar wajibi ne hukumar shirya aikin hajji ta ƙasa na Hakon ta fito ta yi bayani akan shirye-shiryen da take yi akan aikin hajjin bana da ke tafi. Shugaban kwamitin Jafar Muhammad ne ya bayyana hakan ga manema labarai akan aikin kwamitin ranar Alhamis. Ya ce kwamitin ya karɓi ƙorafe-ƙorafe da dama daga 'yan Najeriya akan aikin hajjin na bana. Muhammad ya ce kwamitin zai ƙoƙarin ganin an rarraba ayyukan hukumar domin rage nauyi akan hukumar kamar yadda ake yi a wasu ƙasashe na duniya. Asusun bada bashin karatu na ƙasa na Fund ya buƙaci ɗalibai da su kula tare da tabbatar da ingancin kowane shafin kafar intanet ko kuma hukuma da ke bayyana cewar tana wakiltarsa. Wannan na kunshe ne cikin wata sanarwa wanda aka fitar a Abuja ranar Juma'a, wanda shugaban sashen yada labarai da hulɗa da jama'a na asusun, Nasir Ayitogo, ya sanya wa hannu. Ayitogo ya buƙaci duk wanda aka damfara da ya kai ƙara nan take ga hukumomin da suka dace. Ya ƙara da cewa shafin da ɗaliban za su nemi bashi na hukumar wanda za a buɗe wa al'umma kwanan nan shine www.nelf.gov.ng. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan ya rawaito cewar NELFUND ya ce akalla ɗaliban Najeriya daga jami'o'in ƙasar nan da kuma cibiyoyin koyar da sana'o'i miliyan 1.2 ne za su kasance a cikin rukuni na farko. Yayin da aka shiga wata na huɗu da fara kakar kuɗi ta 2024, har zuwa wannan lokacin gwamnatin tarayya bata soma aiwatar da manyan ayyukan da ke cikin kunshin kasafin kuɗin bana ba, wanda yake da matuƙar tasiri ga tattalin arzikin ƙasa. Hakan na zuwa ne a yayin da gwamnatin tarayya ta ce ta sakar wa ma'aikatu da hukumominta kuɗin aiwatar da manyan ayyuka a bana. Babban akanta ta ƙasa Oluwatoyin Madein ta ce har yanzu gwamnati na aiwatar da manyan ayyuka na shekara ta 2023 wanda majalisar dokoki ta ƙasa ta tsawaita wa'adin aiwatar da su. A ce an ɗauki matakin ci gaba da aiwatar da kasafin kuɗin bara ne bayan tuntuɓar ministan kuɗi da na kasafi a lokacin da 'yan majalisar da ya kamata su ba da umarnin suka ƙi ba da wani umarni. Idan muka da nan jihar Kano, rundunar 'yan sandan jihar a yau Juma'a ta tabbatar da janye jami'an 'yan sanda da ke hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar ƙorafe-ƙorafe ta nan jihar Kano. Rundunar a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun kakakin rundunar Abdullahi Haruna Kiyawa ta ce an janye jami'an ne sakamakon tantance ma'aikata domin gano adadin jami'an 'yan sanda da ke aiki a hukumar. Kiyawa ya ƙara da cewa janye jami'an haka zalika na da nufin ƙara tunasar da su irin yanayin ayyukansu da abubuwan da ya kamata su yi tun bayan kai su hukumar a shekarar 2015. Kiyawa amma ya ce sifetan 'yan sanda ya bayar da umarnin mayar da wani adadi na jami'an 'yan sandan da ke tsaron ofishin hukumar waɗanda aka tantance su domin ci gaba da ayyukansu.
Nan kuma wata ƙungiyar masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a shiyar Arewa ta Tsakiya sun aike da wasiƙa ga kwamitin gudanarwar jam'iyyar na ƙasa, inda suke jaddada buƙatar shugaban jam'iyyar na ƙasa Abdullahi Ganduje ya murabus daga kan shugabancin jam'iyyar. An samu karuwar cece-kuce daga mambobin jam'iyyar da ke Arewa ta Tsakiya na san ganin kujerar shugaban jam'iyyar na ƙasa ya zauna a yankin su, biyu bayan dakatarwar da ake zargin an yi wa Ganduje a mazaɓarsa. Wasiƙar wadda aka aika ta ga shugaban ƙasa Bola Tinubu, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da kuma sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume, ta bayyana cewar yankin na Arewa ta Tsakiya ta kaɗa ƙuri'ar ƙin amincewa da Ganduje tare da neman ya sauka daga kan mulkin nan take. Muhammad Saba ya bayyana cewar zaɓar Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar ya ci karo da kundin tsarin tafiyar da jam'iyyar da kuma cin amana ga yankin na Arewa ta Tsakiya, wanda ya kamata ita ke riƙe da shugabancin bayan saukar Sanata Abdullahi Adamu. A nan kuma an tashi ba tare da cimma wata matsaya ba a gudanar a ganawar da aka yi tsakanin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje da kuma waɗanda suka nemi takarar kujerar gwamnan jihar Ondo a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar da aka yi ranar Asabar. A yayin da mahukuntan jam'iyyar suka bayyana cewar za a ci gaba da tattaunawa. Idan ba a manta ba, gwamnan jihar Kogi Usman Ahmad Ododo ne ya jagoranci kwamitin shirya zaɓen, inda ya sanar da gwamnan jihar mai ci Lucky Aiyedatiwa a matsayin wanda ya lashe zaɓen fidda ɗan takarar wanda aka yi a ranar 20 da 21 ga wannan watan da muke ciki. Aiyedatiwa ya doke mutane 15 da suka nemi takarar tare da shi. Wajen hakan sasa ya zama ɗan takarar jam'iyyar a zaɓen gwamnan jihar da za a yi ranar 16 ga watan Nuwambar bana. To sai dai shida daga cikin masu neman takarar, waɗanda suka hada da sanatan Ondo ta Kudu Jimoh Ibrahim da Olushola Oke da Folakemi Omogoroye da kuma Olugbenga Edema da Jimmy Odimayo da kuma Wale Aketariwa, sun nuna rashin amincewarsu da sakamakon zaɓen. Kuna sauraron labaran ne daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 a kan zangon FM. To barkanmu da dawowa. Daga ƙetare, ƙasar Burkina Faso ta dakatar da kafafen yada labarai na BBC da Muryar Amurka daga yin aiki na tsawon makonni 2 sakamakon sanya wani rahoto da ke zargin sojojin ƙasar da kai hari kan fararen hula. Wata mai ƙungiya mai zaman kanta Human Rights Watch a jiya ta bayyana cewar sojoji a ƙasar da ke fama da ayyukan 'yan ta'adda a arewacin ƙasar sun kashe akalla 'yan ƙauye 223, ciki har da yara 56, a wasu hare-haren mayar da martani guda biyu ranar 25 ga watan Fabrairun bana. Ta ce an ɗauki matakin ne sakamakon BBC Africa da kuma Muryar Amurka sun sanya rahoto a kafafensu inda suke zargin sojojin ƙasar ta Burkina Faso da cin zarafin fararen hula ba tare da cikakkiyar hujja ba. Ƙasar da ke yammacin Afirka, wacce ayyukan 'yan ta'adda ya ɗaiɗaita har ya shafi makwabciyar ta Mali a shekarar 2015, har yanzu bata ce komai akan batun ba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Kamfanonin sadarwa a ƙasar nan na tunanin ƙara kuɗin kiran waya. Kamfanonin da suka hada da Glo da MTN sai Airtel da Nine Mobile na neman gwamnatin tarayya ta sahale musu domin yin ƙarin. Masu ruwa da tsaki a ɓangaren sun buƙaci gwamnatin tarayya da ko dai ta zuba jari a ɓangaren ko kuma ta amince musu su yi ƙarin kuɗi. Sai dai shugaban ƙungiyar masu amfani da layukan waya ta ƙasa da kuma ƙungiyar kamfanonin sadarwa sun buƙaci gwamnatin tarayya ta gaggauta ɗaukar matakin shawo kan matsalar da ke addabar ɓangaren sadarwa a ƙasar nan. Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta sanar da ƙulla yarjejeniya da za ta baiwa kamfanin mai na Saudiya Aramco damar ɗaukar nauyin gasan kofin duniya na 2026. Kazalika, yarjejeniyar da za ta ƙare a shekarar 2027 ta ƙunshi ɗaukar nauyin kofin duniya na mata a shekarar. Dama kamfanin yana da haƙƙin ɗaukar nauyin wasan tseren mota na Formula 1 Wanda abokin hulɗar hukumar ƙwallon cricket ne. Yarjejeniyar na ƙara fito da yadda Saudiya ke faɗaɗa tasirinta a harkokin wasanni na duniya. Wani rahoto da aka wallafa a watan Nuwambar 2023 ya bayyana cewar Saudiya ta kulla yarjejeniya 312 a harkokin wasanni guda 21. A rana mai kamar ta yau, 26 ga watan Afrilun 2012, wani harin ƙunar bakin wake da aka kai a ofishin jaridar ThisDay na Abuja da kuma wani harin bam da aka kai da mota a wani ofishin ta ya hallaka akalla mutane tara, wanda shine hari na farkon da aka kai ma wata kafar yaɗa labarai a ƙasar nan. Kazalika, irin wannan ranar, a makamanciyar wannan ranar, wani ɗalibi da aka kora daga makaranta mai suna Robert ya yi harbin kan mai uwa da wabi a wani wurin motsa jiki na Johann Gutenberg na da ke Jamus, inda ya kashe malamai 13 tare da ɗalibai biyu da ɗan sanda guda kafin ya kashe kansa. A ƙarshe, a irin wannan ranar a shekarar 2014 ne shugaban ƙasar Amurka Barack Obama ya fara ziyararsa ta farko a ƙasar Malaysia, inda ya zama shugaban Amurka na farko da ya kai irin wannan ziyarar tun bayan shekara ta 1966. Ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mai sallama ga muhimman kanun su. A cikin labaran kun ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da janye jami'an 'yan sandan da ke hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano. Majalisar Wakilai ta buƙaci hukumar NAHCON da ta magance damuwar da al'umma suke nunawa akan aikin hajjin bana. Asusun NELFUND ya gargaɗi ɗalibai akan yin amfani da shafukan intanet na bogi. Daga ƙetare, Burkina Faso ta dakatar da kafafen yada labarai na BBC da Muryar Amurka na tsawon makonni 2. Karin maganarmu na yau na cewa mayunwaci bai zuwa bakin rumbu sai bakin murhu. Mayunwaci bai zuwa bakin rumbu sai bakin murhu shine karin maganar mu na wannan rana. A madadin Abdulrahman Balarabe Isa da